Yadda Allah ya taimaki addinin mu na musulunci da ma farratna fil kitabi min shay, ba wani abu wanda muka bashi a cikin littafi ba mu yi bayanin sa ba. Ma'ana duk wani abu da fa mutum ya ɗauko shi ya ambace sa, to akwai mafitarsa a cikin Alkur'ani mai girma. Na san mafi yawan mutane da dama za su ce, a to ina abu kaza, ina abu kaza. Hatta magabata ma sun samu irin wannan ƙalubale. Ɗaya daga cikin magabata suke magana da abokin magana, in ban manta ba kamar Anas dan Malik ne yake da yake kawo karanta wannan aya mai daraja a cikin Alkur'ani mai girma, cewar babu fa wani abu wanda muka bashi ba mu yi bayani ga yadda ya kamata ai ga mai yadda ya kamata ai ba. To shi bai je da nisa ba sai ce ya nuna masa inda aka ce a yi asuwaki. Asuwaki wannan ina aka ce a yi asuwaki, ina ne aka ce ƙala Allah ya Allah subhanahu wata'ala ya ce na umarta ko da yin asuwaki? Ya ce a yana nan a cikin Alkur'ani mana. Bawan Allah nan ya faru Fatiha, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, ya dai taho gashi na An'ami, a Arafi, har zuwa Anfal, Tauba, zuwa Minal Jinnati wan Nas. Sai ci duk ya duba bai ga inda aka ce ai asuwaki a cikin Alkur'ani mai girma. Don haka akwai abubuwan da Alkur'ani bai yi bayanin su ba, sannan kuma gashi Qur'ani ya ce ba wani abu da ba mu yi bayani a cikin Alkur'ani ba. Tabbas akwai shi, sai dai kawai idan binciken mutum bai zurfi ba ne. To daga nan ne sai abu shi Imam Anas bin Malik, in ban manta ba, yake cewa kamanta faɗar Ubangiji subhanahu wataala inda yake cewa wa ati'u Allah wa ati'ur rasula, kuma ku yi biyayya ga Allah kuma ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka koma wajen biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne zaka samu wannan amsar abin da yake baka gan shi a zahiri ba a cikin Alkur'ani mai girma. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya magana ta son zuciya, duk abin da annabi yake faɗa wahayi ne saukakke daga Allah subhanahu wataala. To idan aka duba cikin hadisai da dama gashi yadda annabi yi bayani game da falala da daraja da take tattare da asuwaki, kuma na wasa da wannan abu. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam yake cewa walaula an ashukka ala ummati la amartahum bisiwaki ma kulli wudu'i. In ba dan gudun kada in tsananta wa al'ummata ba, da na umarci al'ummata da yin aswaki a duk lokacin da za su yi alwala. A duk lokacin da za su yi alwala, shi tsarki ne na baki, yana jawo yarda Ubangiji, biyayya ne ga umarnin manzan Allah kuma biyayya ne ga umarnin Allah. Yana ƙara gani, yana taimakawa, yana kawo cin nasara a rayuwa. Amma mafi yawan mutane da yawa za ka tarar da wannan rashin asuwaki. Yanzu da za ka je a cikin gidajenmu da abokan zamanmu, ma'ana iyalanmu, matanmu, wata za ka tana son ta yi mu'amala da mai gidanta, amma me ya damu wata lokacin ta kusanci mijin nata za ta ji bakinsa ba wani ƙanshi na nishaɗi. Tun daga nan kawai za ta yi abu dan dole ne, saboda menene? An samu wani abu wanda ya ragwanta wannan mu'amala da ya kamata ta samu natsuwa a wani lokaci. Saboda mene? Saboda bakinka yana wari, ka kasa kai asuwaki, ka kasa kai brush in har baka kai wannan ba. To wannan duk suna daga cikin abubuwa wanda suke abubuwa na ban sha'awa da muke da su a cikin addinin musulunci, wanda a cikin Alkur'ani babu wani abu wanda aka bari ba yi bayani a kansa ba.